ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 15 ga watan 4 shekara ta 2023. Yau ba mu samu fara karatu da wuri ba, kuma sai wai faɗuwa ta zo daidai da zama. Wai jaka ce ta kada malam, sai ce sai a gyara shi kamin yamma ko? Faduwa ta zo.
Yake faruwa ne ko daga bayan?
Ba daga nan ba ne.
Gulu. Kai, wannan ɗin ma baya yi, me faru? Kawo wannan, ba shi wannan, ba wannan. Kuma cin lokaci ne.
Kamar yadda nake faɗa, faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama yau 24 ga watan Ramadan ta yi daidai da ranar da za mu rufe wannan tafsiri na mata. Idan Allah ya kai mu tafsiri na maza kuma za a yi yau, a yi gobe, in Allah ya amince jibi ranar Litinin shi kuma za mu rufe shi. Sannan a yau din akwai wani program da muka sake sakawa a wata anguwa.
Wanda ake so a fara program ɗin ƙarfe 12. Da Allah ya sa mun fara karatu akan lokaci, to za mu tashi ƙarfe 12 saboda mu wuce wancan program ne. Saboda haka wannan jawabin da nake muku kamar na rufe wannan tafsiri ne na wannan shekara. Da mu da ku, in Allah ya sa muna da tsawon kwana, shekara mai zuwa sai mu zo a zauna kuma a sake fafatawa. Wayanda cikin mu kuma Allah ya karɓe su kamin shekarar mai zuwa, sai mai addu'a Allah ya sa su samu cikawa da kalmar shahada, kuma Allah ya sa Allah ya karɓe su a lokacin da koma zuwa ga Ubangijin ya zama yafi alkhairi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kada ɗaya daga cikin ku ya burin mutuwa saboda wata damuwa da ta faɗa mashi. Kin shiga wata musiba ki ce ina ma in mutu in huta. Wawu ya ga miki in an mutu hutawa ake? Ai ba kowa ne in ya mutu yake hutawa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda nan da ya mutu, to daga ranar zai fara shiga bala'in da bai da ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba makawa sai kai addu'a. To addu'a da zaka yi ka ce Allah ka raye da mu idan rayuwa ta fi mana alkhairi, sannan ka karɓi rayuwar mu idan mutuwa a wannan lokaci ta fi me? Ta fi alkhairi. Akwai bayan Allah da suka aiko suna bukatan a taimaka musu da addu'a, maza da mata. Wata baiwar Allah ta rubuto a rubuce tana cewa akwai yar uwarta da bata da lafiya, har Indiya da wurare duka an je, yanzu haka tana asibiti, amma dai har yanzu Allah bai sa an dace ba. To muna addu'a wannan baiwar Allah, Allah ya bata lafiya, Allah ya warkar da ita. Muna tawassuli da wannan azumi da muke yi a cikin wannan wata mai albarka, muna kamun kafa ga Ubangiji Allah madaukin sarki ya bata lafiya. Akwai bayan Allah mata su ma da suka aiko da gudunmuwa ta marayu. Daga cikinsu akwai wata baiwar Allah da ta aiko da naira 20,000, yanzu ake sanar da ni gudunmuwa na marayu. So muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Idan tana da 'ya'ya, ba mamaki akwai da su ma za su zama marayu. To muna addu'a nan da 'ya'yanta za su zama marayu, ita kuma Allah ya kula mata da 'ya'yan nata. Sannan da mu da ita Allah ya sa aljanna firdausi ta zama makomin mu a ranar tashin alkiyama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba rufe tafsiri ba?
An rufe.